Ba rigimar da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauke ta da muhimmanci irin rigimar fili. Yace wanda ya taka taki ɗaya na wani, ranar alkiyama sai an kwakwale har ƙasan bakwai an ɗora masa ya je gaban Allah da shi. Taku ɗaya, ƙafa ɗaya. Ce wallahi sai an kwakwale ƙasa kaje da shi.
Kuma garwashin wuta ne.
Fili, gida, ka cinye wa mutum gona, cin iyaka gona ma. Yanzu wannan mutane sun mai da shi su ƙwace filin mutum, a ƙwace masa gida, ƙwace ma fili, a siyar, a yanki jikin gidansa, ba yadda zai. Yanzu ba abin da ake rikici ina jin a Kano da Abuja irin rikicin filaye da gidaje. Da Kaduna ma ko? Ban san na Kaduna ba, amma na ɗan ji na Abuja, na ji na Kano. Kana cikin gidanka fa wallahi wani sai zo siyar. Shi yasa yanzu kusan Kano yanzu kawai za ka ansa "Not for sale, not for sale, beware of the menene 419 EFCC military zone, keep off." Haka ake ta rubuta filinka. Wallahi wani sai ya zo ya takardu. Ranar muka gaisa da wani a nan, sai yake ce min ai daga Kano ya zo nan Abuja, wani ne je siyar da filinsa miliyan 40, ya sayar da filin. Filin fa ya fi miliyan 200. Wani ya zo ya siyan miliyan 40, kuma an fara gini aka gaya masa, shi ne ya zo ya je aka yi ta rigima, aka je aka fatattaki mutanen. To sai ne ya sa yana da wani abokin soja, ya ce da Allah ji a rubuta mun "military zone" ɗin nan, keep off. Kama kana da abokin soja, abin da za ka rubuta, ka je sojoji su rubuta maka da jan rubutun nan "military zone". To kowa ya zo su yi gudu, shikenan, safe. A sai da gida, a sai da fili. Yanzu akwai wani fili kusa da gidana, satifike huɗu yake da shi, kuma dillan ne suka yi huɗu. Ana rigima, kowa yana da original certificate, kuma duk daga land. An siyawa da wannan, an siyawa da wannan, an siyawa da wannan, sai wannan ya zo fara gini, sai wannan ya zo ya dakata, sai wannan ya zo fara gini. Yanzu an je kotu, alƙali ce to kwa ka shaida, sai aka ka takardu, duk certificate da sa hannu guda huɗu, kuma duk akan filin shi kadai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya taka filin wani taki ɗaya, ba rigimar da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta da muhimmanci irin rigimar fili. Yace wanda ya taka taki ɗaya na wani, ranar alkiyama sai an kwakwale har ƙasan bakwai an ɗora masa ya je gaban Allah da shi. Taku ɗaya, ƙafa ɗaya. Ce wallahi sai an kwakwale ƙasa kaje da shi.
Kuma garwashin wuta ne.
Fili, gida, ka cinye wa mutum gona, cin iyaka gona ma. Yanzu wannan mutane sun mai da shi su ƙwace filin mutum, a ƙwace masa gida, ƙwace ma fili, a siyar, a yanki jikin gidansa, ba yadda zai. To a kiyaye.